Sunana Aisha Ahmad Adam. And kamar yadda kuke gani, wannan katunan da suke hannu na Common Sense sunan katin, wanda da Hausa a sauƙaƙe muna iya ce mishi aiki da hankali. Wannan katunan da kuke gani wasu katuna ne da aka tsara su, aka yi musu suna da aiki da hankali saboda yadda suke tasiri a idan kana playing, kana wasa da katunan nan, za su koyar da kai yadda ɗabi'a ka za ta tafi, yadda za ka gudanar da rayuwarka, yadda za ka yi aiki. Sannan lokacin da kake amfani da katuna, za ka gani wani lokacin sai ka fara amfani da shi za ka ga abin da ya faru a da zai rinka. Kamar yanzu idan ka ɗauke shi ka fara wasa da shi akan ka ɗauki tarbiyyar yara, zai rinka tafiya maka kan layi yadda tarbiyya take tafiya. Sannan wannan katuna an yi su ne saboda fikira, kuma kati ne na wasa ƙwaƙwalwa. A bayan wannan, ni lokacin da na fara amfani da katunan nan, gaskiya sun yi tasiri sosai a rayuwata, sun bani gudunmuwa, saboda akwai abubuwan da ban sanya zan yi na saka su su tafi min daidai ba, amma sanadiyya ta amfani da katuna komai ya tafi min daidai, wanda yawanci idan zan yi abu ina alakanta yadda abin zai tafi da wannan katunan. Common sense ne. Ina kira ga malamai da iyaye a gida da su neman ma yara wannan kati na aiki da hankali, sabida kuwa duk ta inda ka juya shi zai taɓa rayuwarka, duk ta inda ka juya shi zai maka tasiri akan wannan abin da kake so ka yi amfani da shi. Sannan idan da za a samu makarantunmu su adding ɗin shi a cikin syllabus na karatu na makaranta, tabbas za a samu fikira za ta ƙaru, sannan zai taɓa jama'a, zai taɓa tarbiyyarmu, zai taɓa al'adunmu, zai taɓa duk wani sashi na rayuwarmu. Na gode.